Mai girma kuma abin girmamawa, mai girma gwamnan jihar Katsina, jagora na gari abin koyi kuma mai kishin al'ummar jiharsa, Malam Dikko Umar Radda, PhD CON, mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Malam Faruk Lawal Jobe, HCB, mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Katsina, Malam Nasiru Yahaya Daura, wanda ya samu wakilcin shugaban kwamitin addinin Musulunci, Malam Umar Ali Bindawa, mai martaba Sarkin Musulmi na tarayyar Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, kuma shugaban addini na ƙasa, kuma babban uba na gamayyar ƙungiyoyin zakka da waƙafi na Najeriya, wanda ya samu wakilcin mai martaba Sarkin Hadeja, mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman CFR, wanda ya samu wakilcin mai girma Ƙauran Katsina, Hakimin Rimi, mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Faruk Umar Faruk CON, wanda Galadiman Daura ya wakilta, mai martaba Sarkin Hadeja, Alhaji Muhammadu Abubakar Maje Haruna, wato a karo na biyu, wanda ya zo da kan shi, wato tuta ta wakilci tuta, Allah ya saka alkhairi. Sai mai martaba Sarkin Tikau Mai Alhaji Abubakar Muhammad Ibn Grema, sai wakilan masu martaba sarakunan Dutse da Kazaure, sa'i da ya wakilci Sarkin Dutse, wato sa'in Dutse kuma alaramma, sai kuma Sarkin Kazaure wanda Makaman Kazaure ya wakilce shi, sannan kuma sai wakilin Sarkin Potiskum wanda sarkin malamai na Potiskum ya wakilta, mai girma shugaban hukumar zakka da wakafi na Najeriya AZAWON, kuma lokaci guda shugaban hukumar zakka da wakafi na Sokoto, lokaci ɗaya kuma mataimakin shugaban zakka da wakafi na duniya, Injiniya Muhammad Lawal Mai Doki, 'yan majalisar dokoki, shugabannin zartarwa na jihar Katsina, hakimai masu daraja, shugabannin gundumomi, shugabannin gudanarwa, wato board members na hukumar zakka da wakafi ta jihar Katsina, ma'aikatan hukumar zakka da wakafi ta jiha, shugabannin ƙungiyoyin zakka da wakafi na tarayyar Najeriya gaba ɗaya AZAWON, wakilan gundumomin zakka da wakafi da kuma wakilan wakaf ambassadors na jihar Katsina, masu girma malaman addini, masu wa'azi, masu shiryarwa zuwa ga ayyukan zakka da wakafi da sauran ayyuka na addini da suka lazumce mu, manya-manyan baƙi masu daraja daga ƙasashen ƙetare, musamman makwabciyar ƙasarmu Jamhuriyar Nijar, mun samu wakilci na jama'a masu dama da gare su, da kuma maƙotanmu Jamhuriyar Kamaru, su ma an samu wakilci na hukumomin zakka da wakafi, da ƙasashe wanda muke zumunci da su a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya, da kuma mahalarta wannan taron gagarumi, maza da mata. Ina miƙa muku gaisuwa ta musamman tare da nuna matuƙar farin ciki da godiya bisa samun wannan dama ta haɗuwa a wannan muhimmin lokaci. Na ƙara jaddada muku gaisuwa ta Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka na, yan uwa masu albarka, muna ƙara gode wa Allah Madaukakin Sarki, muna ƙara ƙasƙantar da kawunanmu da zukatanmu gare shi saboda iko da dama da ya bamu na halartar wannan gagarumin taro na tsaye da fila Ta uku a cikin filolin Musulunci, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata cewa an gina Musulunci akan abubuwa guda biyar: shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, sai da sallah, sai ce kuma ba da zakka, sai azumin watan Ramadan, sai hajji ga wanda Allah ya ba shi iko. Hakika Musulunci baya tsayawa sai da wannan filoli guda biyar. Kuma alhamdulillahi, duk tsawon lokacin da ake ciki, tsayuwar filolin nan guda biyar dai bai samu ba. Ana yin zakka kam a cikin jihar Kaduna, amma dai ba a girka ta ba irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki da manzo suka ce a yi. Wannan karon ne da hazikanci irin na mai girma gwamna aka hukumantar da ita, kuma aka ba da dama a aiwatar da ita yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a aiwatar. Ina farin ciki sanar da al'umma cewa a cikin wannan hukuma, wato ta kafu a cikin shekara ta 2023, kuma ta samu nasarori a fannoni da dama. Daga cikin nasarorin kuma akwai kwamitoci na zakka wanda wannan hukuma ta samu nasarar kafawa, wato a kowace gunduma daga cikin gundumomin da muke da su a cikin jihar Katsina, kamar kimanin guda 70, muna da wakilai guda takwas takwas, sannan kuma da jakadu na zakka wanda suke da suna Waqf Ambassadors, a jakadu na wakafi wanda suke da suna Waqf Ambassadors guda 20-20 kowace gunduma, duka a faɗin jihar Katsina. Wannan ya bayar da dama mai yawa, yawan kuma mai yawa wajen tattara zakka da kuma yin rijistar wakafi wanda al'umma suka gabatar daga jama'a daban-daban. A shekara ta 2024, hukumar zakka ta jihar Katsina ta samu nasarar tattara zakka ta hatsi wadda ta kai kimanin buhuna 80,819. Masu kiyasin jimlar kuɗi sun kiyasta wannan a kuɗi cewa ya kai biliyan 4 da miliyan 787 da dubu 910 da naira 150, da kuma zakka ta kuɗi wadda ita ma ta kai kimanin darajar miliyan 73 da ɗari tara da dubu 945 da naira 121, wanda aka samu nasarar rarraba ta a cikin adalci ga mabukata marasa galihu, marayu da sauran wanda suka cancanta a cikin al'ummominmu da suka dace da karɓar zakka bisa koyarwar addinin Musulunci. Wanda suka amfana da wannan sun kai kimanin mutum 26,900 mutum 900 da mutum 62. Haka zalika, hukumar ta samu ci gaba wajen wayar da kan al'umma kan muhimmancin zakka da wakafi da kuma tabbatar da gaskiya da riƙon amana a cikin ƙa'idojin da suka kafa hukumar zakka da wakafi na karɓar zakka daga mawadata a kuma ba da ita zuwa ga mabukata, da kuma zaburar da mutane waɗanda su ba su samu sukunin tattara dukiya da mallakar ta ba da har ta kai a fitar da zakka, ya zama alkhairin bai tsere musu ba. Allah Maɗaukin Sarki ya sunanta musu waƙafi. A wannan dama ina so in yi kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Katsina da kuma mutanen ƙasa baki ɗaya da ma maƙotanmu da suka kawo mana baishi a cikin wannan taro namu na hukumar zakka da wakafi na ƙasa a wannan jiha, cewa haƙiƙa gwamnatoci a duniya sun kamanta abubuwa na yadda za a magance talauci a cikin ƙasa da tsakankanin al'umma. Haka nan gwamnatoci a cikin wannan ƙasa su ma sun yi bakin ƙoƙarin su kafa hukumomi irin su sa da makamantansu da daɗewa. An yi hukumomi sun fi 20 wanda ake ganin za a iya magance talauci da zaman banza da abin da ya kama da rashin doka a cikin ƙasa wanda talauci ke haddasawa. Duka abubuwan nan an ci nasara ma dai ba yadda ake so ba. Ina kira, me zai hana a sake dawowa a kwatanta abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu a kan shi na zakka da wakafi? Ina so in tuna mana sadda Bature ya zo ƙasar Hausa da ya so ya karya daular Usmaniya, abin da ya fara yi shine wato Karya hukumar Hizba, wadda da gare ta ne sarkin musulmi yake ɗaukar mayaƙa a fuskanci abokan gaba, ya karya hukumar Baitul Mal wa Tamwil da karɓar zakka da waƙafi da taimakon da mutane suke bayarwa a samu daula ta yi arziki. A cikin shekaru 4 Bature ya yi iyaka can wajen Fatakwal yana aiko da makida har sai da ya karya daular Usmaniya ta hanyar cire wannan mataimaka digga guda biyu, ya mai da abin da yake ba daga Allah bane ba, ba daga manzon shi bane ba, ra'ayinsu ne. Mu dawo da abin da Allah madaukakin sarki ya ɗora mana, mu jarraba wannan hanyoyi guda biyu na zakka da wakafi. Insha Allah ta'ala za a yi maganin talauci, za a yi maganin zaman kashe wando, kuma hukumomi za su ƙarfafa, saboda abin da Allah ke sawa na albarka a cikin abin da aka tattara na zakka, akwai albarka Allah a ciki bayan kasancewar ta dukiya. Sannan a cikin wakafi akwai albarka Allah, don shi ce a yi an yi, bayan kasancewar ta dukiya ce ake tarawa. Haka kuma hukumar ta samu nasarorin gyara makabartu tare da haɓaka su zuwa mataki na zamani. Wannan kuma ya samu ne sakamakon irin jajircewa mai girma gwamna da kuma ƙaunar shi da son shiga ayyuka na alkhairi irin waɗannan, ya samar da wata hanya da hukumar zakka take samun ɗan kuɗin shiga ana wannan ayyuka da ƙudurin in Allah ya yarda duka makabartun da ke akwai jihar Katsina sai an inganta su, an kyautata su yadda ya kamata, a sannu a hankali insha Allah. Mu daidai wannan gaba ina ƙara kira ga dukkan mahalarta taron nan da wanda wannan bayani zai kai mashi, cewa mutum ya yi tsaye ya ma kansa gata a duniya. Babu abin da za ka yi ma kanka na gata kamar a ce kamin ka ba wannan duniya ka yi wakafi. Wakafin nan kana cikin kabari lada za ta kai maka. Duk abin da aka motsa na alkhairi cikin wakafin nan, lallai hakika Allah zai baka lada. Don haka makabartunmu suna buƙatuwa zuwa ga wakafin al'umma. A kafa wato waƙufa da za su taimaka wa makabartun nan ana gudanar da su yadda ya kamata cikin tsafta da kuma kiyayewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ba za ta wuce cikin musiba ba da bala'i muddin kabarin musulmi yana bulewa ya buɗe, warin jikinsa na fita. Wannan na kafe sama ta bar ruwa, wannan na sa saɓani a tsakanin al'ummomi, a yi ta fitina. Yadda kawo ka watsa da sha'anin makabartu, ƙila ta yi ma ko shi ne abin da Allah maɗaukakin sarki ya kama mu da shi, da za mu mai da hankali a cigaba da kula da makabartun nan, kowace gunduma, kowane gari, kowane yanki. Lallai hakika za a samu yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kafa wakafi, mu sa wakafi a cikin wannan, kamar yadda bayani ya gabata wajen wakaf ambassadors namu da suka zo, cewa su mai da hankali, insha Allah tsarin mu zai focusing al'amarin makabartu. Sannan jama'a a mai da hankali cikin sa wakafi a makarantunmu na allo ga almajiranmu masu neman ilimin addini, masu neman alkur'ani, a taimaka musu, a sa waƙufa ko ina su babbara, a sa wakafi na gidajen marayu a kowace anguwa, a kowace gunduma, a kowace lokacin gama ya zama akwai gidaje uku, huɗu, biyar, bakwai, 10 na wakafi wanda zai sa mu taimaka ma yan uwanmu masu rauni. Allah madaukakin sarki yana son mutane masu taimakon masu rauni. Wannan hakika wato jajircewa mai girma gwamna ya sa an kafa ɗan ba na wannan, kuma abubuwa insha Allah ta'ala suna tafiya yadda ya kamata bisa taimakon Allah. Ina kuma amfani da wannan dama wajen miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna saboda wannan kulawa da damuwa da ya bada ga wannan hukuma da dama can yana son ta, yana ƙaunar abubuwa masu alaƙa da addini. Don haka ne ya samar da Hizba nan, ya kuma samar da hukumar zakka da wakafi take tafiyar da abubuwan da dama can daular Usmaniya take tafiyarwa. Ba shakka numfarfashi na rayuwa ya dawo ga al'ummar musulmi da musulunci sakamakon samuwar wannan hukumomi guda biyu. Allah ya saka masa da alkhairi, dukkan mataimakansa Allah ya saka masu da alkhairi, masu ba shi shawara akan abubuwa na ƙwarai na nagarta irin wannan, Allah ya saka masu da alkhairi. Hukumar zakka da wakafi tana miƙa kyakkyawan godiya kuma ga mukarraban mai girma gwamna wanda suke ƙara taimakawa, suke ƙara ƙarfafa shi idan ya nufi ayyuka na alkhairi irin waɗannan. Haka nan kuma ina gode wa ma'aikatan hukumar ta zakka da wakafi, ina gode wa addini, ina gode wa shugaban addinai da hakimai Da malamai iyayenmu da dukkan masu ruwa da tsaki da suka ba da gudunmawa a wajen ginin wannan hukuma da kuma ganin wannan ayyuka sun samu nasara. A ƙarshe muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya miƙo hannun agaji ga shugabanninmu, ya taimaka musu, ya kuma ƙarfafi zukatansu. Allah ya riko da hannuwansu a cikin abin da yake so kuma ya yarda. Allah Maɗaukakin Sarki ya hana su darjewa, ya ƙara musu albarka, don albarka su albarkar mu ce. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su abokan shawara na ƙwarai, wanda idan sun manta su tuna musu, in kuma sun kuskure su gyara musu kuskuren, don kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, mafi alkhairin mai kuskure mai gyaran kuskure in yayi. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah al-azim al-jalil wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.